Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وهكذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Hujjiyatu Sunna, wanda wannan shine darasi na 13 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 13 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 2, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, har yanzu dai malam yana mana magana akan sunfin mutane guda uku waɗanda suke bin salo wajen ƙaryata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma hadisai. Mun ji ɓangarori guda uku, har yanzu muna cikin na uku, wanda gaba da za mu tashi akan ta shine magana Imamu Shafi'i wanda malam ya kawo. قال الإمام الشافعي: فإن قال قائل فأين الدلالة على قبول خبر الآحاد وعلى قبول خبر الواحد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقيل له: إن شاء الله، كان الناس مستقبلي بيت المقدس، ثم حولهم الله إلى البيت الحرام، فأتى أهل قباء آت وهم في الصلاة، فأخبرهم أن الله أنزل على رسوله كتابا، وأن القبلة حولت إلى الكعبة، إلى البيت الحرام، فاستداروا إلى الكعبة وهم في الصلاة. Wannan gaba muhimmiya ce ƙwarai da gaske, wanda yakan rusa shubha ta waɗanda ba sa karɓar hadisi wanda yake ahadi. Shine gabar da muke kanta dama, hadisin mutum ko kuma zance wanda mutum guda ɗaya ya rawaito. To wannan ya isa hujja kamar yadda malam ya kawo da kuma sauran hadisai da zai kawo. Yake cewa: fa in qala qa'il, idan mai faɗa ya ce, fa aina dilala ala qabuli khabaril wahid an rasulillahi sallallahu alaihi, ina hujja akan karɓar zancen mutum guda ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Faqila lahu: insha Allah. Imam Shafi'i yake cewa ka ce da shi insha Allah, kana nasu mustaqbili Baitul Maqdis, mutane sun kasance suna fuskantar Baitul Maqdis, Sham kenan. A da shi ne alƙiblar da ake kallo wata 16 ko 17 ana fuskantar Baitul Maqdis. Summa hawwalahumullahu ila al-Baitul Haram, sai Allah ya juyar da su daga Baitul Maqdis zuwa kallon ɗakin Allah mai alfarma, Ka'aba kenan. To abin da ake so a nuna maka shine mahallin shahid: fa'ata ahla quba'atin wa hum fi salati, sai wani mai zuwa ya zo daga cikin ma'abota Quba, ya zo a lokacin suna sallah a nan masallacin. Fa akhbarahum anna Allah anzala ala rasulihi kitaban, sai ba su labarin cewa Allah maɗaukin sarki ya saukar da wani littafi ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wata aya kenan wanda su ba su san an canza hukuncin ba.
Suna halin sallah ma suna kallon Baitul Maqdis. Wa annal qiblata huwilat ila al-Baitul Haram, cewa Allah ya saukar ga manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa wannan Ka'aba an daina kallanta, an juyar da ita zuwa kallon Baitul Haram. A lokacin fastadaru ila al-Ka'abati, sai suka juya gaba ɗaya suka fuskanci alƙibla, wa hum fi salati, a lokacin fa suna cikin sallah. Kaga ba ma idan ba a ce za a nemi hujja, wane ne zai maka shaida akan a matsayinka na mutum ɗaya ka kawo mutum biyu, mutum uku, mutum kaza. Sallah suke, amma ya zo ya ce, ya ku bayan Allah, shin ba ku san cewa wannan hukuncin an canja shi ba? Lokacin da ana kallon Baitul Maqdis, to yanzu hukuncin ba ya canja, ku ba ku sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina kallon nan, Ka'aba yake kallo, Baitul Haram. To a take nan sun yi wasu rako'i, sai suka juya suka kalli alƙibla, limamin nasu da kuma sauran ma'amu. Wanda yake nuna maka cewa su sahabbai sun yarda da cewa a junansu ma dukkan sahabbai udul ne, adalai ne. Kaga mutum ɗaya ne ya kawo musu labarin kuma suna sallah ma, amma duk da haka suka juya suka yarda da labarin, sun san cewa ba zai wa annabi ƙarya ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan hujja ce ta farko da malam ya kawo, ya isa hujja akan cewa za a iya karɓar labarin mutum guda ɗaya daga cikin sahabbai ko hadisi ko wani labari da zai kawo, annabi ya yi kaza ko ya ce kaza ko ya hana kaza. A take nan kaga dai duk girman ibadar sallah, sallah ce, ma'ana ibada sallah ce mai girma, so wanda saboda girmanta sai da ba a yi wahayinta kamar yadda ake wahayin sauran ibadu ba, a sauko a yi wahayinta. Manzo Allah da kansa ya ji ya karɓo sallah, amma duk da haka aka karɓi labarin mutum guda ɗaya da ya kawo wani hukunci na wannan ibada mai girma, ita sallah kenan, a daina kallon ɓangare kaza a koma ɓangare kaza. Wa in Aba Dalha wa jama'atun kanu yashrabuna fadikha busur. Sai magana ta biyu, misali na biyu da ya kawo, aka ce Abu Talha da wasu jama'a daga cikin sahabbai kanu yashrabuna fadikha busur, sun kasance suna shan giya. In aka ce fadikha busur, shine giyar da aka tsima ta daga dabino. Da ana yin giya da ita, sai a tsima ta, a tsima ta, ta tsumu, a tace ta, a tace ta, sai ya koma giya. To irin wannan giya suka kasance suna sha. Walam yuhram yawma izin, a lokacin ba a haramta giya ba a wannan rana. Shine walam yuhram yawma izin min al ashrabati shay'un, ba wani abu, min al ashrabati shay'in, ba wani abu da aka haramta a wannan rana. Shine walam yuhram yawma izin min al ashrabati shay'un. A lokacin komai ya halatta, da giya da sauransu, ba abin da yake haramu. To Abu Talha da wasu jama'a a lokacin suna shan wannan irin wannan nau'in giyar da aka yi ta da wannan dabino din. Fa atahum atin fa akbarahum anna al-khamra qad hurimat. To sai wani mai zuwa sai ya zo musu ya ce, haƙiƙa giya dai an riga an haramta ta fa. A lokacin suna halin sha, shi Abu Talha da sauran wasu jama'a suna cikin shan wannan giyar. Sai ya ce, ai giya an haramta ta. To sai aka ce fa umira unasan fa kasiru jarari sharabihim zalika. To a take nan ba su ce ai sai mun yi bincike, mun je mun bincika wannan magana taka gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce, sai mun ji mutum biyu, uku, huɗu, biyar sun ba da shaida. A take nan da ya gaya musu cewa giya fa an haramta ta, kada hurimat, sai suka umarci wasu mutane daga cikinsu, suka je suka faffasa tukwane da kwanukan abubuwan da suke sha na wannan giya. Ba sauraro ba jira. Wala shakka annahum la yuhaddisuna fi misli hadha illa zakaruhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Yace babu shakka cewa ba za su zantar irin wannan abun ba zai faru su aikata ba face sai sun gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru. Wannan babu shakka a ciki, ko da ba a kawo a nan ba, ba shakka irin wannan abin da ya faru cewa Abu Talha da sauran jama'a suna shan giya, sai wani mai zuwa ya zo musu ya ce ai giya an haramta ta. Take nan suka je suka fasa kwanukan giyar. Ka san ai labari zai kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka. Sai ya ce wa yushbihu allau kana qabul khabari Man akhbarahum wa huwa sadiqun indahum mimma la yajuzu lahum qabulihi an yaqula lahum rasulullahi qad kuntum ala qiblatin wa lam yakul lakum an tahawwalu anha, wa idza kuntu izan, ma'ana izan kuntu hadiran ma'akum hatta u'allimakum aw yu'allimakum jama'atun aw adadun yusmi'uhum lahum wa yukhbiruhum anna al-hujjata taqumu alaihim bimisliha la bi aqalli minha in kana la tasbutu indahu bi wahid. To mahallin shahid, abin da yake so ya gaya maka a nan cewa yushbihu, yana kamanceceniya, allau kana qabul khabari man akhbarahum wa huwa sadiqun indahum, da a ce karɓar labari na daga mutum wanda yake daga cikinsu, labarin mutum wanda yake mai gaskiya, mimma la yajuzu lahum qabulahu ko qabulihi, wanda baya daga bai halatta a gare su su karɓi labarin wannan mutum wanda yake ɗaya daga cikinsu ba, da bai halatta ba an ya ƙula lahum rasulullahi, to da manzo Allah ya ce da su qad kuntum ala qiblatin wa lam yakul lakum an tahawwalu anha, kun kasance kuna kallon wata alƙibla, ita ce Baitul Maqdis, bai kasance a gare ku ku juya daga kallon ta ba. Saboda mai izu kuntu hadiran ma'akum, domin na kasance ina tare da ku, ina raye da ku. Da hakan zai zamto an haramta muku, hatta u'allimakum aw yu'allimakum jama'atu, ba za ku haramta wannan kallon Baitul Maqdis ba har sai na haramta muku ko wasu jama'a sun haramta muku ba, ba mutum ɗaya ba. To shine maganar da yake so ya gaya maka nan. Da labarin wannan da mutumin ya zo ya ba su, da manzo Allah sai ya musu raddi, ya zo ya ce musu, to ya ce ku canja daga kallon Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba wanda ba ni na gaya muku ba, sannan ba wasu jama'a ne masu yawa suka gaya muku ba, ai ina raye a cikin ku, da za a gaya muku ai ni zan gaya muku, sannan kuma ko kuma wasu jama'a masu yawa za su gaya muku. Amma bai yi raddi a kansa akan wannan ba, sai ya ba su labari cewa aw adadun yusmi'uhum lahum, ko wani adadi daga cikin mutane da za su jiyar da su, wa yukhbiruhum, su ba su labari, annal hujjata taqumu alayhi, sannan wa yukhbiruhum annal hujjata taqumu alaihim bimisliha la bi aqallin minha. To sai manzo Allah ya ba su labarin cewa hujja za ta tsaya a kansu ne da irin kwatankwacin wannan, ba wai da mafi ƙarancin abin da yake wannan din ba. Shine mafi karanci hujja ko labari za a karɓa shine mutum ɗaya ba da labari. In kanat la tathbutu indahu bi wahid, idan ya kasance da hujja ba ta tsayuwa a wajensa da mutum guda ɗaya, to da lalle ya bayyana musu, da sai ya ce ba za ku karɓi wannan, sai an samu mutum uku, mutum huɗu sama. Wal fasadu la yajuzu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala inda alimi, wa iraqu halalin fasadu. To sai mala yake cewa a barna ba ta halatta a yi ta a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya gani ya bari, ko a wajen ɗaya daga cikin malami wanda yake masani ba zai bar barna ana a yi a gabansa ya bari ba. Saboda haka sai ya ce wa iraqi halalin fasadi, zubar da abin da yake halal barna ce. Inda giya ta halatta a wannan lokacin, to lallai za a ce me yasa za ku zubar da labarin mutum guda ɗaya? To amma saboda wannan abin ya zama haramun a lokacin, a take nan suka karɓi hukuncinsa kuma suka yi aiki da shi ba tare da sun ce sai sun bincika ba, ko kuma sun samu fiye da mutum ɗaya ya ba da labarin, akan ƙa'idar su sahabbai dukkaninsu adalai. Falau lam takun al-hujjatu aidan taqumu alaihim bi khabarin min akhbar man akhbarahum bi tahrimin, la ashbaha an yaqula qad kana lakum halalan wa lam yakun lakum fasad hatta u'allimakum. To sai ya ce falau lam takun al-hujjatu aidan taqumu alaihim bi khabari man akhbarahum, da a ce hujja ba ta tsayi a kansu ba ta dalilin ba da labarin da aka yi musu, ta dalilin ba da wannan labarin da wannan mutumin ya ba su, to lallai la ashbaha an yaqula Qad mana an yaqula qad kana lakum halalan, to da ya kwatanta a gare su cewa wannan abun ya zamto halal ne a gare ku fa, walam yakul lakum fasadu, bai kasance barna a gare ku ba, hatta u'allimakum anna Allah azza wa jalla harrama, har sai na ba ku labarin cewa Allah ya haramta muku. An gane abin da yake so ya ce shine lallai da wannan abin da aka zo aka gaya musu cewa ya haramta su sha giya, da bai haramta ba, da ba hujja ne a kansu ba, to da a lokacin da suka zo zai ce musu ai lallai wannan abin shan giya halal ne a wajen ku, a tare da ku, tunda ku ba ku sani ba a wannan lokacin, har sai na sanar da ku da kaina, domin ba haram kuka aikata ba. Aw ya atikum adadun tajiduhu lahum, aw ya ati ma'ana aw ya atikum adadun yuhiddahu lahum bi khabarin anni bi tahrimihi, ko kuma ya iyakance musu wani adadi, mutum kaza, idan su suka zo suka haramta muku shine ya zamto hujja akan wanda za su zo mai adadin su zo su ba ku labarin an haramta abin daga gare ni cewa na haramta muku. To amma wannan bai yi ba, manzo Allah bai gaya musu wannan ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma mala yake cewa lallai abin da ya faru na barin shan giya din, labarin sai ya isa zuwa ga manzo Allah tunda yana raye. Mutum ɗaya ne ya je ya gaya musu an haramta giya, haramun ci, a take nan suka karɓa ba tare da jayayya ba, ba tare da jayayya ba, kuma suka aikata. Kuma da suka zo bayan an ci gaba da mu'amala yau da kullum, manzo Allah bai ce musu me yasa kuka karɓi labarin mutum ɗaya da ya zo ya ba ku labarin haramcin wannan abun ba, ko kuma a'a wasu adadi ne da yawa wanda ya iyakance musu, kamar ya ce musu mutum biyar, mutum 10, mutum kaza za su gaya muku sannan ku yadda na haramta wannan abu. Amma bai musu ba, saboda ya san ka'idar cewa da wannan mutum ɗayan ya isa ya isar da saƙo, kuma hujja ce a kansu. Idan ya isar musu da wannan saƙon suka ƙi aikata, to ya zama hujja a kansu. An gane ko? Wannan shine maganar da ya faɗa. Waja'a fil hadisi as-sahih ma yadullu ala anna khabar al-wahid as-thiqa maqbulun wa yajibu al-amalu bihi. Yace ya zo a cikin hadisi sahihi da yake nuni akan cewa labarin mutum guda ɗaya wanda yake amintacce mai amana karɓaɓɓe ne, kuma ya wajaba a yi aiki da shi. Wa min zalika ma saha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'azan wa aliyan ila yaman. Yace yana daga cikin haka hadisin guda ɗaya sa wanda mutum ɗaya ne zai isar da zancen. Kamar misali abin da ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah ya aika Mu'azu da Sayyidina Ali zuwa garin Yaman. Lokacin da ya aika Mu'azu dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce innaka sata'ati qauman min ahli kitab, zaka je wajen wasu mutane daga cikin ma'abota littafi, ka tafi wajen su. Ya ce awwala mata da uhum ilai, farkon abin da zaka kira wasu in ka je, shahadatu Allah ilaha illallah, su shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah. Shine saƙon da zaka je ka isa musu, shi kadai ne manzo Allah ya tura shi zuwa Yaman. Sannan idan suka karɓi shahada, kalmar shahada, sai ka sanar da su salloli guda biyar daga rana zuwa dare wanda aka wajabta musu na wajibi. Idan suka karɓi wannan, sai ka gaya musu cewa akwai sadaka ta wajibi da ake karɓuwa daga wajen mawadata a mai da ita zuwa ga talakawa, kuma na hane ka da taɓa dukiyoyinsu wanda suke masu tsada. Ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, domin tsakaninta da Allah babu hijabi. Wannan shine lokacin da manzo Allah ya tura Sayyidina Mu'azu dan Jabal zuwa garin Yaman, kuma aka karɓa din, duk da mutum ɗaya ne ya tafi ya je isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai a'a, ko kuma manzo Allah bai ce ai ba zan tura ka kai kaɗai ba, domin kai ba hujja ba, sai na haɗa ka da adadin wasu mutane kaza kaza kaza. Kaga manzo Allah da kansa ya tabbatar da cewa labarin sahabi guda ɗaya abin karɓa ne, labarin sahabi guda ɗaya hujja ce, domin ya tura Mu'azu da kansa. Sannan na biyu ya tura Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu shi ma zuwa garin Yaman ɗin. Lokacin da ya tura shi ya ce mana irsik, mana ya ce masa irsil ala rislika, ko yake ce masa ka tafi, kai tafi a sannu sannu hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a wannan unguwannin nasu. Idan ka sauka ka kira wasu zuwa ga musulunci. Sannan haka umarci shi ma duk wani kabari wanda yake daga ya baje shi, da kuma duk wani timsal gunki a goge shi a rushe shi.
A wannan lokaci. Kaga shi ma manzo Allah da kansa ya tura Sayyidina Ali ya je ya isar da saƙonsa, saƙon Allah, ba tare da ya haɗa shi da adadin wasu mutane kaza kaza. Kaga wannan karɓar labarin mutum ɗaya hujja ce kenan, wanda manzo Allah ya tabbatar da haka akan mutanen nan guda biyu. Wa kana min alwajibi ala ahli al-yaman an yastami'u wa ya'malu bima sami'u min qur'anin wa sunnatin. Yace yana daga cikin abin da yake wajibi akan ma'abota garin wannan Yaman din da su saurari sannan su yi aiki da abin da suka ji na Alqur'ani da sunna. Na'am. Eh? Ai ana magana sahabbai ko ake magana? Ai bayan sahabbai kuma, daga sahabbai tabi'ai, atba'u tabi'in, daga nan kuma aka daina karɓar labarin mutum. Domin su sahabbai akan ka'idar cewa ko mutum ɗaya ne su adalai ne, Allah ya tsarkake su, ba za su yi rashin adalci ba. Shi yasa ko mutum ɗaya aka ya rawaito hadisi ko ya faɗi cewa manzo Allah ya ce kaza, ko ya hana kaza, za a karɓa. Amma bayan wannan kuma, daga bayan su a tabi'a, atba'u tabi'in, sai ake bincike, dole a bincika abin kwakwaf, musamman abin da ya shafi maganar a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da za a jingina manzan Allah, to sai an ji waye wannan nan, daga ina ya ciwo, menene adalcinsa, menene amanarsa, menene tsoron Allahnsa, menene haddasa da kuma abin da yake kiyaye wasu ta hadisi. Bayan sahabbai sai an bincika, an yi, an tantance, an tabbatar tukuna kafin a jingina magana zuwa ga manzo Allah. Kana magana akan labarin mutum guda ɗaya na yau da kullum. A yau da kullum ana karɓar labarin mutum ɗaya mana. Kamar misali da za a baka shine, dukkanin mu mun yarda da cewa likitoci Allah ya ba su ilimi wanda bai ba wasu ba daga cikin al'umma. Sun je sun karanta ilimin likitanci, kuma za ka je wajen likitan nan ka aminta da shi, ka ce ciwon kai yana damuna ko ciwon ciki, kuma ya baka magani da safe da rana da daddare, ko da safe da daddare, kuma ka aminta ka je ka yi amfani da wannan labarin. Kaga wannan hujja ce a likitance ma kenan. A yau da kullum ka yarda ka karɓi maganar likita wanda baka da lafiya, ka je wajensa ka ce kaza yana damuna, kuma ka aminta zai gaya ma gaskiya, kuma ka yi aiki da abin da ya gaya. To ina ga kuma sauran abin da ya shafi su sahabbai? Wannan fa likita ne fa. Ko kuma wanda zaka je ka bashi labari, ko kana so zaka yi kasuwanci da cewa ne ba ni shawara ɓangaren kasuwanci kaza, mutum ɗaya zaka je ka samu, kuma ya ce ya kamata ka yi kaza, ka bar kaza, ka yi kaza, ka bar kaza, kuma ka karɓa ka yi aiki da shi. Kaga wannan hujja ce a rayuwar mu muna karɓan labarin mutum ɗaya. To ina ga kuma ɓangaren abin da ya shafi sahabbai? An gane ko? Wa min zalika ma rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Yana daga cikin haka abin da Imam Bukhari ya rawaito da waninsa daga cikin malaman hadisi, ya ce lamma nazalat al-aya fi tawajjuhi, ma'ana fi tawajjuhi ila al-masjid al-haram, marra ahadu sahaba ala masjidin fa wajadahum yusalluna ila bait al-maqdis, fa akhbarahum bi tahwil al-qibla, fatawajjahu kulluhum ila jihati Makka. To sai yake cewa yana daga cikin lokacin da aya ta sauka, mun karanta ma a baya ɗazu, lokacin da aya ta sauka akan fuskanta da ake na masallaci na Baitul Maqdis a koma fuskantar ɗakin Allah mai alfarma. To wani ɗaya daga cikin sahabbai sai ya zo ya wuce ta wani masallaci daga cikin masallatai, sai ya samu wannan sahabbai suna sallah suna kallon Baitul Maqdis, sai ba su labari cewa fa alƙibla an juyar da ita daga Baitul Maqdis zuwa kallon ɓangaren ɗakin Allah mai alfarma, Makka kenan. To saboda haka a take nan kuma suka juya ba tare da sun ce bari mu idar da sallar mu je mu yi bincike tukunna ba. Idan muka bincika ya tabbata daga baya wannan dai sallar ta wuce, amma ta gaba za mu bincika mu ga maganar da ka ba mu labarin ta gaskiya ne. To amma su dama duk san aminta da juna, su sahabbai suka juya a take nan kamar da zai bayani da. To sai yake cewa faqad akhraj al-Bukhari an al-Barra radiyallahu an anna Rasulullahi salla qibala Baitul Maqdis. Bukhari ya fitar da hadisi cewa Barra bin Azib ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ya fuskanci Baitul Maqdis 16 shaharan aw 17 shaharan, tsawon wata 16 ko wata 15 manzo Allah yana fuskantar Baitul Maqdis a wajen da ake fuskanta ana ibada. Wa kana yu'jibuhu An takuna qiblatuhu qibalal baiti, ya ce ya kasance yana ƙawata shi, sannan yana son a ce alƙiblarsa tana kallon Baitul Maqdis tun da ma kafin a saukar da juyar da hukunci. Manzo Allah yana ta so a ce ai alƙibla ake kallo ba Baitul Maqdis ba. Wa annahu salla salatal asr, cewa a lokacin sai manzo Allah ya sallar la'asar. Wa sallama ahu qaumun, sai wasu mutane suka yi sallah tare da shi. Fa kharaja rajulun mimman kana salla ma'ahu, sai wani mutum ya fito wanda ya kasance ya yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ce a famarra ala ahlil masjid, sai ya wuce ta wajen wasu ma'abota masallaci. Wa hum raki'un, a lokacin sun yi ruku'i, sun gama raka'a farko suna cikin ruku'i. Shi ya yi sallah tare da manzo Allah ta la'asar a masallacinsa, kuma yana daga cikin wanda aka yi sallah tare da shi a aikace. To sai ya fito, an idar da sallah, yana cikin tafiya sai ya wuce ta wani masallaci, sai ya samu ma'abota wannan masallacin suna sallah har sun yi ruku'i ma. Fakala, sai ya ce: Ashhadu billahi laqad sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam qibala Makka fadaru kama hum, ko fadaru kama hum qibala albayt. Saboda haka sai yake cewa ina shaidawa da Allah, laqad sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qibala Makka, an fuskanci Makka, shine Baitullahi Haram. Fadaru kama hum, sai suka juya kamar yadda suke a wannan yanayin, qibalal baiti, suka koma suka kalli Baitul ma'ana Baitullahi Haram, ɗakin Allah mai alfarma. Tunda shi a lokacin ya ce, ya ku mutane, ina shaidawa da Allah, yanzu na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma maimakon kallon a Baitul Maqdis a sallar sai aka juya aka kalli ɗakin Allah mai alfarma ka a bakin nan, don haka ku juya. To a take nan sai suka juya a halin da suke ciki, suka kalli ɗakin Allah mai alfarma. Kaga an ce har sun yi rukuni ma, sun kulla raka'a, amma suka ci gaba akan hakan. Sannan wa min zalika ma rawahu al-Bukhari, daga cikin haka akwai abin da Imam Bukhari ya rawaito wanda yake tabbatar da karɓar labarin mutum ɗaya daga cikin sahabbai. Lamma nazalat ayatu tahrimul khamr, lokacin da aya ta sauko wacce take haramta shan giya, wa balagal muslimina khabaru zalik, kuma labarin hakan ya isa zuwa ga musulmai, ma'ana ahraku ma indahu min binanil khamr. Saboda haka sai suka je suka kwakwarar da abin da yake tare da su ko wanda suke da shi na tukwane da abin da yake kwanuka na giya din. A take nan labarin da ya isa musu cewa an haramta shan giya, to duk wanda labarin ya isa musu, a take nan suka je suka ɗauki kwanukan giyar, na fasawa a fasa, na kwararrawa a kwararar, a kwararar a zubar. Hatta jarat biha sikakil Madina, aka ce a wannan lokacin har sai da ruwan giya ya dinga kwaranya a garin Madina. Duk inda ka bi za ga ruwan giya ne, saboda wannan gida sun kwararar da tasu, wannan gida sun zubar da tasu, wannan gida sun, aka dinga ganin giya tana kwarara a garin Madina. Kaga wannan labari ne wanda ya isa ko da yawa wasu sabon sun sani, amma kuma wasu ba su sani. To sai hadisi ya zo, wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, yasi fa inni laqa'imun asqi Aba Talha wa fulanan wa fulanan iz jaa rajulun faqala hal balagakum al-khabar? Yace to shi wannan ban Allah sai yake cewa na kasance ina ce ina shayar da Abu Talha, ina bashi giya yana sha, da wane da wane. To kawai katsam sai ga wani mutum mai zuwa ya zo mana, sai ce labari ya isan muku ne? Shin labari bai isan muku ba cewa? Sai suka ce qalu wa ma za, suka ce wannan labari kuma. Qala, sai ya ce hurimatul khamr, an haramta giya ai. Qalu, sai suka ce aharik hazihi alqalal ko qalal ya Anas. To sai suka ce jam'u qulla kenan, suka ce aharik hazihi alqilal ya Anas, ya Anas, ya kai Anas, maza maza ka je ka kwarar da wannan tukwana, duk wannan tukunya na giya ɗin nan, je ka kwarar da su, ka zubar da su. A take nan suka kwara. Kala, sai ce fa ma sa'alu anha wala raja'uha ba'da khabar rajul.
Ba su tambaya akan wannan giya ta yaya aka haramta ba, waye haramta, sannan yaushe aka haramta. Ba su sake komawa shan giya ba saboda bayan labarin wannan mutum guda ɗin da ya ba su. A take nan kawai sun yadda, kawai ba sai sun je sun bincika ba yaushe aka haramta, sannan a'a ya aka haramta ta, me yasa aka haramta. Kawai sun yi aiki da wannan labarin, ba su sake shan giya ba tun daga wannan lokacin da mutumin nan guda ɗaya ba su labarin giya an haramta ta. A take nan suka kwararar da ita, suka zubar da ita, ba su tambaya akan giyar ba, sannan giya ɗin. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, an Anas radiyallahu ta'ala an, daga Anas Allah ya da shi, yake cewa kuntu saqil qawm fi manzili Abi Talha. Yace na kasance ni ne nake shayar da mutane giya a gidan Abu Talha. Fa nazala tahrimul khamr, sai haramcin giya ya sauka. Fa umira munadiyan fanada, sai aka umarci wani mai kira yana kira yana cewa, su suna gidan suna shan giya, kuma a matsayinsa na mai shayar da giya duk suna gida yana shayar da mutane a gidan Abu Talha. Sai aka umarci mai kira yana kira yana shela, to su kuma suna cikin gida. Faƙala Abu Talha, sai Abu Talha yake cewa akhrij, ma'ana ukhrij fanzur ma hadha saut. Sai Abu Talha yake cewa maza ka fita ka je ka duba ka saurari wannan wani irin sauti ne, na ji wani sauti yana tashi, wanda ake cewa a cikin sautin, je ka saurara. Kala, sai ya ce fa kharajtu, sai na fito. Fa qultu haza munadin yunadi, sai na zo na ce masa ai wannan wani mai kira ne fa, mai shela ne yake shela. Ala innal khamra qad hurimat, ku saurara, haƙiƙa giya an haramta ta. Fa qala li, sai ya ce da ni izhab fa ahriqha, to maza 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 ka je ka kwarar da ita, ka zubar da ita. Qala, sai ya ce fajarat fi sikakil Madina, saboda haka sai giya ta ringa kwarara, ta ringa kwaranya a garin Madina a wannan lokaci, saboda yadda ake zubarwa, wannan gidan su zubar, wannan gidan su zubar, wannan gidan su zubar. An gane ko? Wannan shine shi ma yake tabbatar maka da karɓar labarin mutum guda ɗaya. So qala Ibn Hazm, Ibn Hazm yake cewa wa bid darura na'lamu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yakun idza afta bil fataya aw idza hakama bil hukmi yajma'u lizalika jami'u man fil Madina ko bil Madina. Yace a bisa darura, shi Ibn Hazm, mun san cewa idan manzo Allah sallallahu bai kasance idan ya ba da wata fatawa daga cikin fatawoyi ba, ko idan ya yi wani hukunci daga cikin hukunci, a ce dukkanin wanda suke garin Madina suna tare a lokacin ya yi wannan hukuncin ko ya ba da fatawa. Mun san wannan abu sa larura, ba zai yiwu a ce duk lokacin da manzo Allah zai faɗi wani hadisi ko zai ba da wata fatawa ko ya yi wani hukunci duk mutanen Madina suna wajen ba. Haza ma la shakka fi, ya ce wannan abu ne wanda ba kokonto a cikin sa, kowa ya yarda da wannan. Lakinnahu alaihi salatu wassalam kana yaqtasiru ala man hadarahu, sai dai cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana takaituwa ne da wanda suka zo wajensa, zai la'akari da su, ya san cewa in sun ji za su isarwa wanda ba su ji. To manzo Allah da abin da yake la'akari kenan, shi kansa ya san cewa a lokacin da zai faɗi wani hadisi ko ya ba da wata fatawa ko ya wani hukunci, ya san ba dukkan sahabbai ba ne, ba dukkanin mutanen Madina ba ne, amma zai takaitu da wanda ya isa wa iyasu, mutum nawa ne, mutum 10 ne, mutum 20 ne, ya faɗi hadisi ko fatawa ko ya wani hukunci, ya takaitu da su, ya san cewa za su isar da saƙonsa zuwa ga sauran sahabbai. Wa yara annal hujjata biman yahjuruhu qa'imat, ma'ana qa'imatun alaman gaba, yana ganin cewa hujja za ta tsaye akan wanda ya zo masa ne, akan wanda ya zo masa, kuma za ta tsayi ne akan wanda ba sa nan. Ai annal hujjata biman yahjuruhu qa'imatun ala man gaba, hujja za ta tsayi akan wanda ba sa nan, saboda wanda suka zo daga cikin sahabbai, iya wanda suka zo din ya isa hujja akan wanda ba sa nan, saboda ai sun zo lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan fatawa ko hadisi kuma sun ci, to hujja ne akan sauran ma wanda ba sa nan, idan sun isa musu su yi aiki da wannan. Haza ma la yaqdiru ala daf'ihi duna hassin salim, ya ce wannan fa shine abin da ba za a samu damar a tunkuɗe shi ko a kore shi ba, ba tare da Wani wanda yake tunani wanda yake kubutacce ba. Dole ba wanda zai iya, inda mutum yana da hankali kubutacce da tunani mai kyau, ba zai kora irin wannan ba. Qala al-imam Shafi'i, Imam Shafi'i yake cewa fara aina dalala an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi qubuli ko bi qabuli khabar al-wahid anhu, falazimana wallahu a'lam an naqbala khabarahu idza kana min ahli sidiki. To sai Imamu Shafi'i yake cewa sai muka ga cewa lallai hujja ce ya zamto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka samu labarin mutum guda ɗaya ko sahabi guda ɗaya, wajibi ne karɓe shi. Wannan ya lazimci mu, ya zama na wajibi a kanmu da mu karɓi labarin mutum ɗaya idan ya kasance daga cikin ma'abota gaskiya. Wannan yana daga cikin abin da shi Imamu Shafi'i ya faɗa, ya ce ya kamata wajibi ne, ya lazimci mu mu karɓi labarin mutum ɗaya idan ya tabbata cewa mutum ne mai gaskiya, mai amana, kuma ya tabbata ya ba da labarin manzo Allah ya faɗa. Wannan wajibi ne. Ya ishe ka misalai da aka kawo da suke tabbatar da cewa manzo Allah a karan kansa ya tabbatar da amincin sahabi guda ɗaya, ya tabbatar da ya halatta a karɓi saƙo daga wajen mai mutum guda ɗaya daga cikin sabansa, kamar Sayyidina Ali da shi Mu'az dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu. Kaga ya tura su, ya aika su a matsayin wakilansa, ko yana nan ko baya nan, su isar da saƙonsa, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce. Kuma da ya san cewa bai halatta a karɓi labarin mutum ɗaya ba, musamman abin da ya shafi addini, to lallai da a kansa ba zai tura mutum ɗaya kaɗai ba, kamar Mu'azu ɗin ko Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. A nan abin da ake so a gaya maka shine wannan hujjoji da makamantansu ma bayan waɗannan wanda ba a kawo ba suna tabbatar da cewa kabarul ahad wajibi ne a karɓe shi, a yi aiki da shi, matuƙar ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko dai mutum ɗaya ya rawaito yana ɗaukar kabarul ahadi, mutum ɗaya tal daga cikin sahabbai ya rawaito, kamar Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, hadisin innamal a'malu binniyat, ko kuma a'a, adadin wasu mutane, mutum biyu, mutum uku, mutum biyar su rawaito wanda bai kai adadin tawatiri ba, ko da mutum uku ne ko huɗu ne ko biyar ne, duk wannan zai iya zama kabarul ahad, saboda bai cika sharaɗin kabarul mutawatir ɗin ba. Mutawatir shine ya zamto labarin da ko hadisin da mutane adadi mai yawa za su rawaito shi, wanda a al'adanci ba za a ci su wane sun haɗa kan ƙarya ba. Ya wuce mai tunanin a ce lallai mutane 30 ko 40 sun yi ƙarya akan wannan labarin, wane ya rawaito, wane ya faɗa, wane ya faɗa, wane ya faɗa, da wahala su yi tarayya akan ƙarya. Sannan kuma ko dai ya zamto sun yi tawatiri akan lafazin, mun ji lafazin iri ɗaya ne, sannan mutane da yawa sun rawaito, ma'ana kuma iri ɗaya ce, lafazi ɗaya ma'ana iri ɗaya, ko kuma a'a, ma'ana ce iri ɗaya amma lafazin ya bambanta. A wannan karan ya ji an ce da kalma kaza annabi ya ci, ko an ce ja'a, wannan karan an ce ata, wannan karan an ce hadara, duk ma'ana ɗaya ce amma lafazin ne ya bambanta. Kamar a Hausa ana iya samun wannan lafazin, gashi ma'ana ɗaya ce, ko za a ce wane ya zo, wane ya halattu, wane, ko irin wannan kalma ɗin, amma duk ana so a isar maka da wannan saƙon ne, ma'ana ɗaya ce, dan an canza lafazi ba zai cutar da ma'ana ba. To wannan shine mutawatir. Sannan shi kuma kabarul ahad da muke magana shine mutanen da suka rawaito wanda ba su kai adadin waɗancan mutanen yawa ba. Sannan mafi karanci a ce mutum ɗaya ne ya rawaito daga cikin sahabban, wajibi ne a aiki da su. Duk wanda suke ƙoƙarin rushe kabarul ahad ko hadisi wanda yake ahadi ba su da hujja. Gashi ya tabbata mun ji hadisai da misalai da suke tabbatar da me a karɓi hadisi ko suke wajabta ma a karɓi hadisin ahadi, kabarul ahadi. Duk wanda yake wannan, wanda zai fito da riga ta addini yana ƙoƙarin cewa ai labari wanda yake ahadi ba za a aiki da shi ba, to lallai zagon ƙasa yake wa addinin musulunci da wata manufa tasa da take a zuciyarsa ya ɓoye da makirci ga addinin musulunci, wanda malam zai zo mai magana a cikin khatima da zai kawo insha Allah, zai nuna cewa makirci ne na Yahudawa da wanda suke yakar addinin musulunci. Za su fito da rigar addini, ko dai sunfi na farko su zo da cewa hadisi gaba ɗaya bai halatta a karɓe shi ba, sun yarda da Ƙur'ani kawai.
Duk wani hadisi ba za a karɓa ba bayan Qur'ani. Sunfi na biyu shine wanda za su zo da tace hadisa, sun yarda da hadisi, za su sa komai shiga ta musulunci da irin abin da yake a sifa ta addini duk za su sunfantu da su, amma sai zai su yi ai hadisi kaza za a tace shi, hadisi kaza za a karɓa banda hadisi kaza, hadisi kaza yana taɓa mutunci ko kuma daraja ta musulunci, ko hadisi kaza bai kamata. To sai su tace wasu hadisai su gurɓata su, su zubar da su. Sunfi na ukun shine wanda za su zo su kuma sun yarda da duk hadisai, to amma sai su ce kabarul ahadi kawai, hadisi wanda ya zo ahadi wanda adadin da suka rawaito shi ba su da yawa, mutum biyu ne ko uku ko biyar ko mutum ɗaya, sai su ce shi kaɗai wannan ba za a karɓa ba, sai wanda aka samu tawatir ɗin ma mutane sun haɗu akan wannan hadisi cewa sun rawaito. Duk da hakan ma ba sa bari idan an rawaito hadisi mutawatir ɗin ya zo da lafazi kaza da ma'ana kaza, to sai su yi ƙoƙarin tawilin wannan ma'ana, sai sun juyar da ma'ana ita ma kanta, ko da sun yarda da wannan hadisin. Za su fassara shi a bisa ra'ayinsu, za su fassara shi a bisa abin da suke so su bankara shi ko su fassara shi. Wannan shine yake tabbatar maka. Sannan na ba da misalin cewa a rayuwa a hankalci hujja wacce take adillata akwai naqaliya akwai aqaliya. Mutum ya yarda da cewa idan aka ba shi labarin cewa kaza ya faru, mutum ɗaya ne wanda ka aminta da shi, kuna rayuwa da shi, maƙocinka ne ko ɗanka ne ko matarka ce, kana zuwa za ta ce kaza ya faru a maƙotanmu ko a gidanmu, ba za ka yarda a take nan, ba za ka karyata ta ba, ka ce ai sai na je na bincika wannan magana take anya haka ne kuwa, ko wannan magana taka kaza ne. Za a ba da labarin cewa kaza ya faru, kuma ka zo ka karɓa ka yi aiki da shi. Lokacin da ya faru, da yawa abubuwa sun faru a wannan zamanin, mutum ya ɗauki wani rahoto ya kai wajen hukuma, ai kaza ya faru, kaza ya faru, kuma a zo a karɓi wannan magana tasa a to a yi bincike ba tare da an tsaya an ce kai ai ba mutum ɗaya, mutum biyu ne ko uku suka zo, wannan labarin naka ƙarya ne, ba a tunanin zai zamto gaskiya. Ana aiki da labarin mutum guda ɗaya. To irin wannan baya tashi wajen rushe kabar ahad sai a ɓangaren abin da ya shafi sahabbai. Shine magana da ake a ɓangaren sahabbai ne kawai za a ce ba a yarda da labarin adadin mutane wanda suke kaɗan ba ko mutum ɗaya, wanda su sahabbai kulluhum udul, Allah ya ce ulaika hum sadiquna haqqa, su ne masu imanin gaskiya, domin aya ta sauka a lokacin da suke raye a gaban manzon Allah a take nan, wasu ma suna zaune, wasu kuma ana saukar da aya za a gaya musu. Akwai kamar misali kutabul wahayi, masu rubuta wahayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce an saukar da aya kaza, ku sa ta a cikin sura kaza, ku sa ta a cikin sura kaza, su rubuta a sa a tabbatar. Sannan wani lokacin wani hukuncin zai faru akan wani ne ɗaya daga cikin suna zaune, za a yi masa hukunci kaza, ya zo da fatawa kaza, a bashi fatawa, ko kuma hukunci kaza ya zo a ce hukuncin kaza shine kaza, duk suna zaune. Wasu kuma a'a ba sa wajen, amma kuma suna raye a zamanin, wani yana gida, wani yana kaza, in ya dawo za a bashi labari, ai jiya kaza ya faru, jiya kaza ya faru, jiya kaza ya faru, kuma mutum ɗaya ne zai bashi labari kaza ya faru a kaina, mun je tare da manzo Allah waje kaza, abu kaza ya faru, kuma sahabbai duk su karɓa gaba ɗaya, duk su karɓa gaba ɗaya, su aiki da wannan ba tare da sun yi kokonto sun ce ai dole sai an samu labari ko kuma hujja ta mutane wanda suke a fiye da ɗaya ko biyu ba, a samu mutum biyu ko uku ko sama da haka. Wannan littafi yana nuna maka abin da yake huɗu ce waɗanda suke ƙur'aniyun, wanda suke nasabta kansu zuwa ga alƙur'ani, wanda su ba ahlul qur'an ɗin ba ne. Ahlul qur'an su ne wanda suke aiki da ƙur'ani da sunna da hadisi, shine za a kira wannan ahlul qur'an, su ne sahabbai tun daga farko har zuwa tabi'ai da atba'u tabi'in. Duk wanda zai ce shi ahlul qur'an ne amma kuma iya qur'ani ya tsaya, to wannan ba ahlul qur'an ba ne, ba a cikin qur'ani. Qur'ani ba a raba shi da sunna, qur'ani ba a raba shi da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wahayi ne guda biyu wanda yake da fuffuke guda biyu. Idan tsuntsu ka sare fuffuken sa na dama ko na hagu, faɗuwa ba zai iya tashi ba. To haka addini shi ma. Addini idan aka sare ko aka rushe hadisai, wannan addinin ba zai taɓa yiwuwa. To kamar fuffuken da aka kwatanta na tsuntsu, kana sare wancan fuffuken sai dai ya faɗo, ba zai iya tashi da fuffuke guda ɗaya. To haka shi ma addini yake. Saboda haka Addinin Musulunci ya tsayu ne, ya ci gaba ne, an fahimce shi ne, an yi aiki da shi ne da wannan wahayi guda biyu, Qur'ani da hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane su yi hankali da irin waɗannan aƙidu da suke kunno kai a koyaushe, wanda sun bazu a dukkanin ƙasashe, ba ma iya ƙasar Najeriya ba, da sauran ƙasashe ana iya samun su, ɓangaren Maghrib da sauran ƙasashe dai har na Laraba. Ana samun wanda suke fitowa su yi mai raddi ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kwangila suka ɗauko ta Yahudawa, za su zo su yi bincike, su yi karatu na musulunci, su yi komai, su shiga irin ta musulunci, rawani da alkyabba da komai, za a ɗauke su a matsayin masu ilimi, malamai. Sai su zo su zauna suna rushe, ai hadisi kaza bai kamata ba, hadisi kaza kansa ma hadisin ma ya za a karɓe shi, wanda ba wahayin Allah ba, ba Allah ne ya ce ba. Sun manta cewa manzo Allah ya ce an ba da Qur'ani da kwatankwacin sa tare da shi, ta ma sunna din wahayi ce. Wannan hatsari ce, aqida ce mai hatsari ƙwarai da gaske. Yakan kai ga mutum ya kafarta, ya fita daga cikin musulunci, duk wanda yake karyata hadisan manzo Allah ko yake kore su, yake ganin bai halatta ma a yi aiki da su ba, to ya kafirta, ya fita daga cikin musulunci. Duk wanda yake da wannan aƙida din cewa hadisai ba a aiki da su, hadisai ba maganar manzo Allah bace, hadisai ba maganar Allah bace kai, to wannan kafirci ne tsantsa. In dai da me ya fito da sifar a rushe hadisan gaba ɗaya, ko a karɓi wasu a ƙi karɓar wasu, ko kuma a karɓi ahadi a ƙi karɓar, ba za a karɓi ahadi ba, za a karɓi mutawatiri. Na. To ai su ake magana ko Qur'ani zalla, ƴan Qur'ani da hadisi ko ba su yarda da hadisi ko ɗaya ba. Kuma za ka samu a cikin ibadun nasu suna yin yanda sauran musulmai suka yi. Domin aikin hajji, suna zuwa aikin hajji, suna da wata ka'aba ce ta musamman da suke zuwa suna kewaye ta ko kaga babu. To ya gaya musu je su kewaye ka'aba? An yi magana akan sa'ayi a cikin Alqur'ani: inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajjal baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. An ce dai Safa da Marwa yana daga cikin alamomin inda ake bautawa Allah. Wanda ya je umara ko aikin hajji ya kamata ya yi kewaye, ya yi sa'ayi. To kaga an ce kai sa'ayi, daga ina zaka fa zuwa ina, sannan guda nawa za ka yi? Kaga duk ba a faɗa musu a cikin Alkur'ani. Kuma in sun zo za su yi irin nan musulmai. Harami, an ce a sa harami ko? To a cikin Alkur'ani ba a ce ya ga yanda za ka sa ba ka ɗauki harama aikin hajji. An faɗi miƙat, miƙatin inda ake ɗaukan niyya aikin hajji. Ba an ce daga kamar misali Yalamlam mutanen Yaman da kuma Zulhulaifa da Juhfa, wannan miƙatin da aka faɗa da hadisi ne ya faɗa ya ake ɗaukan niyyar aikin hajjin, menene wajiban aikin hajjin, sannan ɗawafin kansa ya ake yi, ɗakin Ka'aba da ake zuwa ana ɗawafi me yasa suke yi, sannan zuwa aikin, ma'ana zuwa Makkan ma a ina suka samu wannan? Kaga hadisi ne, manzo Allah ya ce khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum, ku karɓa daga gare ni ayyukan aikin hajjin ku, ma'ana ku koya daga wajena. Sannan sallah taka da ake ta yau da kullum wacce muke salawatul khams, shi ma kaga a cikin Alkur'ani an ba da su a dunkule, da yawa ba a faɗi adadi ba. An ce dai akwai sallar safiya, akwai sallar rana, akwai sallar dare. A dunkule aka ba da su, domin an ce aqimi salata liduluki shamsi ila gasaqil layli wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Kaga ɓangaren aqimi salata liduluki shamsi kenan ko, lokacin da rana ta kullu a yi sallah. Ila gasaqil layli wa qur'an al-fajr, kaga ta safiya da ta dare an faɗe su a dunkule, da safiya za a yi sallah, da daddare za a yi sallah, da rana za a yi sallah. To ba a bambance a ce ai ga sallah azahar ba, ga sallar la'asar, ga adadin azahar, ga da adadin la'asar, ga sallar magariba ga lokacinta, ga sallar asuba, duk ba faɗa ba. Domin an ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah ta kasance wajibi ne akan mu'minai akan wasu lokuta wanda suke ƙididdigaggu sanannu. To ya gaya ma lokaci a Qur'ani? A ina aka ce sallar azhar lokacin ta kaza, sallar la'asar lokacin ta kaza, yana shiga lokaci kaza ya fita lokaci kaza? Babu. Amma sai ka same su suna yin sallah ɗin irin ta mu wanda muka yarda da hadisi. Kaga tufka da warwara kenan, son zuciya ne, son zuciya ne. Ba su da wata hujja wacce suke riko da ita, sai dai me?
Da yawa, musamman manyan su, kamar yadda na faɗa, suna da wata manufa ɓoyayya, sun san gaskiya, sun sani, sai dai mai wata kwangila ko kuma wani abin da suka ɗauko don taimaka Yahuda, domin an ce yaƙi dama da ɗan gari ake ci, ake cin nasara ko, to sai an yi amfani da kai a matsayin wanda kake musulmi, Yahuda su haɗu da kai, kai musu aiki, ka zo mai a dinga cin dunduniyar addininka tare da wanda yake ɗan cikinka, kamar Abdullahi bin Ubay bin Salul a zamanin manzo Allah, shugaban munafikai. Munafiki ya fi illa a cikin musulunci, domin ya zo za a zo a yi sallah tare da shi, duk wani abu na musulunci za a zo, an yarda da shi, an aminta da shi, ba a taɓa tunanin munafiki ba ne, amma sirri yake naɗa na musulunci da manzo Allah ya je ya kaiwa abokan gaba yadda za a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai. Kaga ya shigo cikin ku, yana nuna komai naku iri ɗaya yake, to amma kuma zagon ƙasa yake muku ga addini na musulunci. Da haka wannan aƙida ita ma, in dai ba mutum son zuciya ba, sai dai wanda yake jahili mara ilimi, wanda bai karatu ba, shi yasa ake faɗakarwa, ake karanta irin waɗannan littattafai dan a tsamo jahilai mabiya wanda suke bin su, suke musu wannan biyayya. To ga fa manufar da ta sa suke wannan. In baka sani ba ka sani, in baka faɗaka ba ka faɗaka cewa wannan hanya ce ta ɓata gaskiya. Sahabbai wanda suka fi kowa imani da tsoron Allah, ya suka yi rayuwarsu? Kawai kai ka taso, waye ka maka musuluncin? Ta yaya ka fahimci addinin musuluncin har ya zo wajen ka ma ka waye gari a matsayinka na musulmi? Aikin waye? Aikin sahabbai ne. Kuma sai ka zo ka rushe su, ka ki aiki da abin da suka zo da shi. Su ya suka yi addinin? Ta ina ma za ku yi addinin, tunda kai ba kai aka yi wannan addinin ba, kai aka sauko addinin. Sahabbai su ne ya sauka a kansu, wasu da yawa a kansu ma aya ta sauka, wasu kuma a gaban su, wasu manzo Allah ya gaya musu, suka jiyo, suka zo suka isar da kai, musuluncin ya zo maka. To daga baya sai ka waye kai ka ce ai ba za ka karɓi abin da yake abin da sahabbai suka yi addinin su duk ƙarya ne kenan, wal iyaz billah, duk sun yi kuskure gaba ɗaya, akan kuskure suka rayu har suka bar duniya. Kai yanzu kai ka gano daidai hanya wacce take mafi inganci, hanyar tsira shine a rushe hadisi gaba ɗaya. Su duk sun yi kuskure gaba ɗaya, gungun sahabbai da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani gaba ɗaya, tunda irin tsarin addinin su kenan, su sun rayu akan Alkur'ani da sunna da kuma koyarwar manzo Allah, da yadda manzo Allah ya rayuwarsa, da yadda manzo Allah ya gabatar da abin da yake ibadansa, su sun aikata wannan, sun ɗabbaka ne. Kaga wannan hatsari ne, yana da kyau mutane su lura ƙwarai da gaske, san inda za su ringa karatu da kuma sauraron wanda ya kamata a saurara daga cikin masu da'awa, musamman a wannan zamani da ake samun irin waɗannan abubuwa. Za su zo da hila da dabara da yaudara ta abubuwa, za a zo a ce ai to kaza, ai amfani da ƙwaƙwalwa ko da tunani a ce to kaza me yasa ya faru, in kaza ne me yasa kaza ya faru. Shi kuma ita kuma shari'a akwai inda yake zaka gano hikimar da ta sa a yi kaza, akwai inda ba za ka gano ba. Ko ka kai ga tunani da waye, dole sai dai ka sallama. Sahabbai sun aikata abubuwa, da zarar sun ji an ce manzo Allah ya yi kaza, babu bincike, babu cewa sai mun gano hikimar da manzo Allah ya sa yi wannan abin, ya keɓance shi ne ko kuma a'a gaba ɗaya hannu. Domin akwai sunna khalqiya da kulqiya da aka faɗa. Sunnar da tace sunna wacce take ta ɗabi'a ce, wane yana son kaza, wana ɗabi'a su ce yayi kaza, kamar da aka rawaito cewa manzo Allah sai yana son kankana, wannan mai take da suna alqab ko kabewa, ko yana son naman kaza. To sahabbai daga lokacin wasu sai suka ɗauka suna ci saboda manzo Allah yana, kaga ɗabi'a ce, ba wai sa akai dole kai sai ka ci kaza abin da manzo Allah ɗabi'a su ce yana son wannan, dan baka ci ba kai laifi ba. To amma saboda yadda suke koyi da manzo Allah, kawai manzo Allah ya zame kawai. Da lokacin da Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah ya zo wani waje yayi tsugunna ya biya buƙata. To tun daga ranar shi ma Abdullahi dan Umar inda ya zo wajen sai ya tsugunna a wajen, ko da ba zai komai ba. Ko da haka suke so sahabbai suna bin manzo Allah ne kawai, ko sun gano hikima hakan ko ba su gano hikima hakan ba. To kaga duk wannan fa mutanen fa su ne fa, sai ka zo ka rushe su gaba ɗaya, ka ce duk ba su ba san addini ba, ba akan daidai suke ba. Wannan hatsari ne. Allah ka datar da mu, Allah ka shirye mu, Allah ka ganar da mu abin da yake daidai. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu khatima na wannan littafi insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani ladani da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa ka fara neman matan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai. Allah ya ji gansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu kuma su. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya.
Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa da sauran abubuwan ki, Allah ka yaye mana, ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman ƙarin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.